Sitim a dole in yi da gaske, yadda kowa ciki ɗin garan shi zai mace haske, alasawa ƙaranan da na ta zan sha nema.
Majalisar Dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Ba ni tambarin maya ba irin na ‘yan yara ba, majalisar dokoki ba wajen wasa ba, masu gyarawa ba waɗanda ke ɓarna ba, jinjina da yawa zama masu sanda girma.
Majalisar Dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Gani Zamfara House a majalisar dokoki, can wakilai suke kuma a can ake dokoki. Inda duk talakawan jiha ka samun sauƙi, ƙoƙarin da take zane bayyana wa nima.
Majalisar Dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Zamfarawa mu yi godiya ga Allah sarki, mu talakawa mun zamo kamar 'yan sarki. Tanadin ake yi a majalisar dokoki, sai da ni je house na ƙara shaida nima.
Majalisar Dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
To 1996.
Kakka ɗauki wakilin ka ba shi aiki.
There is a technology which we are now in. That is the CMR, which captures the direct data. I also participated in the general elections from 1987 to 2000.
Zamfara State House of Assembly, the respected principal officers of this honorable house, honorable members of this respected house, Assalamu alaikum. My name is Comrade Abdullahi Umar Modoma, as usual. I was born in Modoma, a district. Assalamu alaikum. Thank you.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, the honorable members, my honorable speaker and the honorable members. My name is Usman Muhammad Nakwada. I was born in Gusau, Gusau local government, 5th January 1969.
Any of the honorable.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Right Honorable Speaker, honorable members, all guests here present, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. My name is Abubakar Kamaluddin. I was born in 1st October 1993 in Birnin Kebbi Local Government of Kebbi State and attended the primary school certificate Bello Aliyu LGA Kofar Doka Zaria, Kaduna State in the year 1999 to 2005. Later on, I proceeded to secondary school, Contemporary Life College, Zaria, Kaduna State, in the year 2006-2011. I obtained my WAEC result, the West African Examination Council, 2011, at Government Secondary School, Mere Makarfi, Kaduna State. Later on, I opportunity to apply Nigerian Police Academy 2023, Zamfara State, and dialogue and learning workshop to community leaders and security agent on human rights and protection of civilian 2013, 2003, I mean. That is all my CV, Mr. Speaker.
Very much. Power and take your seat.
My colleague chamber to enable us.
To, jama'a assalamu alaikum. Kai tsaye muna tare da kwamitin nan da aka samar don hana cin hanci da wawure dukiyar jama'a ta jihar Zamfara da aka tantance a wannan majalisa. A rakaɗe gashi kai a jagoran wannan ayari, kamar ya kuka ji da wannan tantancewa da aka muku a yau?
To, sunana Justice Bello Aliyu Gusau, retired. Yanzu mun gabata gaban majalisa ta tantance mu akan matsayin da aka ba mu Anti-Corruption Commission. So an tantance mu kuma muna saurare mu ji abin da majalisa za ta ce. Shi ke.
To, kamar gashi za ku tunkari wannan aiki, kamar akwai wani saƙo da za ku isar ga al'umma?
Eh, so saƙon da za mu isar ga jama'a shine su yi mana addu'a. An ɗora mu, aza mana nauyi. Nauyin da aka ɗora mana, zaɓen mu da gwamnati ta yi na ganin cewa mun cancanta. Cancanta ta zo ne domin dukanmu wurin tantancewa ko tambayoyin da aka yi mana ya nuna cewa mafi dukanmu baki ɗaya kowane mutum ne mai experience inda ya aiki kuma mutum ne mai gaskiya. Ita hukumar Anti-Corruption Commission tana neman mutane masu gaskiya da riƙon amana, kuma muna tabbatar da cewa wannan nauyi da anka aza mana, insha Allahu da addu'ar jama'a za mu yi nasara kuma mu yi ta daidai bisa ga abin da ya sa aka ɗora mu a wurin.
Gashi wannan hukuma ba sabuwa ba ce, ta jima tana gabatar da aiki. Kamar waɗanda za ku yi aiki da su a matsayin ma'aikata na hukumar, akwai wani saƙo gare su gare ka?
Saƙo da muke da shi ga waɗanda ke wurin shi ne mu abin da muka zo da shi wurin ba wai ya bambanta da abin da mu isko ba ne. Abin da muke so mu tabbatar musu cewa mu mun zo mu yi tsakani da Allah abin da ya kawo mu wurin nan. In ma har ana yin abubuwa ba bisa daidai ba, za mu gyara. Ba da niyyar mun zo wurin mu ci zarafin kowa ba. To duk wanda ya san yana da hali mara kyau, to kar ya yi tsammanin waɗannan da za su zo haka yake, haka suke kamar shi. Da yardar Ubangiji Allah ba za mu zalunci kowa ba. Duk wanda ka gani, kamar yadda ka ji na ce maka, to wurin screening mun fahimci cewa ba a yi kuri ba, ba a yi kuskure ba. Mutane ne masu gaskiya kuma na fata Allah zai taimake mu mu ci gaba da wannan amanar da aka ba mu kuma da halin da muka zo da shi wurin.
To, muna godiya.